Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu al-atammani al-akmalani az-zahrawani ala nabiyyina wa habibina wa azimina Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghur al-mayamin wa ala kulli man sara ala minwalihi wa iqtafa atharahu bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, muna dab da dokin ƙofar Ramadan. Abu na farko, azumi. Azumi kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin jima'i, gabarin ƙazantar harshe, daga huduwar alfijiri zuwa faɗuwar rana da niyyar ibada. Sai ka tara waɗannan karikice guda, in ka so ka ce karikice, abubuwa guda bakwai kafin a ce azumi ya tabbata azumi. Annabawa sun yi azumi dukkaninsu, ba wanda bai ba. Dan ya ce kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allahum tattaqun a cikin aya mai lamba 183 cikin Baqara. An wajabta muku azumi, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Kwanaki ne yan kaɗan, ba ce mu yi azumi wata 2 ko 3 a jere ba, misali in dai na Ramadan ne. To waɗannan abubuwa ne a fahimci abubuwan nan suna da matuƙar muhimmanci. Kamewa gabarin kaza kaza kamar da na faɗa. To a cikin waɗannan 'yan mintuna kafin shi azumin ya zo tukun, yanzu ne kaga sauran mu kwana, in ka so ka ce 4, tun da yau muna ashirin da nawa, bakwai ne, 27. To kaga sauran kwana 2 kenan ko kwana 3 dududu. To ana son mutum ya kiyaye abubuwa. Akwai shiri da za ka yi saboda azumi kafin ya zo. Na farko dai akwai abin da muke kira fiqhu siyam. Ka koyi azumin nan waya yake ne tukun. Me ya fiqhun azumi? Me ake so na yi, me ake so na bari? Ko haji za ka tafi, kana buƙatar fiqhul manasik. Na ɗauka ko jarrabawa za ka rubuta a jami'a sai ka yi karatu, ka yi muraja'a, ka yi munazara, ka yi. To azumi na buƙatar sai ka yi bita, ka yi bincike, ka san shi don kar ka yi da ka. Ɗaya kenan. Na biyu, duk basussukan azumi da ake bin ka, maza maza ka ki mu su murama gaba ɗaya. Kar ka bari a ce akwai kana da lodi na azumi da yawa na kwanaki ba ka yi ba. Me kake jira? Ga wani kuma azumi ya kuma sake zuwa. Wani kila ya samu dama, ya samu lafiya ta ya rama, amma bai rama ba saboda sakaci. To bai kamata ba. Na uku, ana ce makaratun Qur'ani musamman a Sha'aban. Malamai suna kiran Sha'aban shahrul Qurra, wato watan makaranta, saboda tattali, saboda ga watan Qur'ani na zuwa. Allah ya samu dace.